Kashi na biyu daga cikin shirin Shin ko ka san shekarun jaruman Kannywood, nasarorinsu da kuma yawan fina-finan da suka yi. Inda a yau muka ɗauki jaruman da suka haɗar da Rahama Sadau, Nura M Inuwa, Nuhu Abdullahi da kuma Nafisa Abdullahi. Kai tsaye za mu fara da jaruma Rahama Sadau. Jaruma Rahama Sadau na ɗaya daga cikin shahararrun jaruman mata wanda tauraruwarsu ta haska a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. An haife ta a ranar 7 ga watan Disamba shekarar 1993, kimanin shekara 26 kenan a duniya, a garin Kaduna da ke Najeriya. Ta yi karatun digirinta na farko, ta shiga harkar fim a shekara ta 2013 har kawo yanzu, kuma babban abin da take yi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood shine shirya fim, waƙa da rawa. Kana kuma ta buɗe gidan abinci na ƙashin kanta. Jaruma Rahama Sadau bata tsaya a nan ba, takan taka gagarumar rawa a fina-finan kudancin ƙasar nan wato Nollywood, wanda fim ɗin da ya haska tauraronta a Nollywood shine Son of the Caliphate. Ta kuma taka gudunmawa a shirin fina-finan gidan TV masu dogon zango wanda ake kira da series drama a cikin shirin MTV Shuga, wanda shi ma na kudancin ƙasar nan ne. Wannan ne ya ɗaga darajarta a shekarar da aka yi wannan fim ɗin. A ɓangaren iyalai kuwa, jaruma Rahama Sadau ba ta yi aure ba, tana da 'yan uwa da suka haɗar da Fatima Sadau, Zainab Sadau, Amina Sadau da kuma Haruna Sadau. Nura M Inuwa yana ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan Hausa na zamani wanda tauraruwarsu ta haska kuma suka yi waƙoƙi da dama suka karɓu a cikin al'umma, kama daga na soyayya, faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, aure da kuma waƙoƙin siyasa, wanda dama ita ce waƙar da Nura M Inuwa ya fara yi a rayuwarsa, sai kuma waƙar yabo ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nura Musa Inuwa, wanda aka fi sani da Nura M Inuwa, an haife shi a 1989 a garin Kano a cikin unguwar Gwammaja da ke ƙaramar hukumar Dala. Nura M Inuwa ya yi waƙoƙi da dama wanda suka shahara kuma suka karɓa a cikin al'umma. Akwai waƙar da ya yi wanda ya bayyana cewa dalilin waƙar ya ceci ran wata yarinya wadda ta yi yunƙurin kashe kanta bayan da ta saurari waƙar, wanda ya ce yana alfahari da wannan waƙa tasa domin ta ceto rayuwar ɗan adam wanda ya fi kowa daraja a duniya. Nuhu Abdullahi Balarabe na ɗaya daga cikin matasan jaruman Kannywood masu tasowa wanda aka fi saninsa da Nuhu Abdullahi. An haife shi a ranar 3 ga watan Janairun shekarar 1991 a garin Kano da ke Najeriya. Yau yana da kimanin shekaru 29 kenan a duniya. Nuhu Abdullahi ya shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a shekarar 2009 har kawo yanzu, wanda fim ɗin da ya fara taka rawa a cikinsa shine Ƙanin Miji, wanda fim ɗin ya ɗaga tauraruwarsa, daga nan ya samu karɓuwa har kawo wannan lokaci. Nuhu Abdullahi Balarabe yana da burin kasancewarsa ɗan siyasa kafin ya zama jarumi kuma mashiryin fina-finan Hausa. A yau za mu karkare zangon namu da jaruma Nafisa Abdullahi, wadda ita ma na ɗaya daga cikin shahararrun mata wanda suka shahara a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ta kuma yi fina-finai da dama. Nafisat Abdulrahman Abdullahi an haife ta a ranar 23 ga watan Janairun shekarar 1992 a garin Jos, jihar Plateau da ke Najeriya. Yau tana da kimanin shekaru 28 kenan a duniya. Ta kuma yi karatunta a jihar Plateau a jami'ar Jos, wanda ta shiga masana'antar shirya fina-finai a shekarar 2010 har kawo yanzu. Nafisat Abdulrahman Abdullahi ba ta da wani aiki da ya wuce yin fim, kasuwanci da kuma ɗaukar hoto. Fim ɗin da ya haska tauraruwar jaruma Nafisa Abdullahi shine fim ɗin Sai Wata Rana. Nafisat Abdulrahman Abdullahi har yanzu tana taka rawa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ƙarshen zango na biyu kenan a cikin sharhin shekarun jaruman fina-finan Hausa da kuma nasarorinsu, kana da yawan fina-finan da suka yi a rayuwarsu. Sai ku biyo mu a gobe a cikin kashi na uku domin jin waɗanne jarumai muke ɗauke da su. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, sannan ku share bidiyon da muka ɗora domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Altaharif TV na maraba da ku a koda yaushe.